Al'amari da ya faru da wani majinyaci ya kasance al'amari mafi ban mamaki. A wani asibiti ne wata rana an kawo wani maras lafiya, likitoci suka anshe shi suka yi hoɓɓasa a kansa, inda suka kai shi ɗakin gwaje-gwaje aka yi masa gwaje-gwaje. Binciken likitoci ya gano cewa wannan maras lafiya yana fama ne da ciwon zuciya, inda likitoci suka yi ƙoƙari wajen yi masa magani. An kai shi an ba shi gado an kwantar da shi a ɗakinsa. Sai dai abin da ya biyo baya ya kasance wata tantabara da ta shigo cikin ɗakin, an rasa ta inda ta shigo. Da farko dai ma'aikatan asibitin a duk lokacin da suka zo sukan ga tantabara a bakin taga daga waje. Abin ya ba su mamaki sosai, ya kasance kullum suka zo wajen maras lafiyan sukan ganta, a yayin da ita kuma tana nan tana ta leƙe daga cikin tagar, ta cikin gilashin tagar. To amma ba ta samu damar shigowa ba kasancewar tagar a garkame take. Ana nan wata rana wata likita ta ɗan buɗe tagar da nufin ta zub da yawu ta tagar. Ko da buɗewarta sai wuf tantabaran nan ta faɗo cikin ƙofa. Tana faɗowa ta shigo ɗakin bata zame ko ina ba sai kan maras lafiyan, inda ta dira ta tsaya tana kallon sa. Al'amarin da ya matuƙar ba su mamaki sosai. A yayin da suka ga wannan al'amari, nan take dai suka yi ƙoƙarin kore ta, inda suka kore ta ta fita. To sai dai sai suka manta bata mai da tagan suka rufe ba, suka fita suka yi tafiyarsu domin su duba wasu maras lafiyan na wasu ɗakunan daban. Bayan fitar su ke da wuya sai nan take tantabaran ta yi sauri ta dawo. Tana dawowa ta zo ta zauna kan cikin maras lafiyan suna arba da juna. Shi kuwa maras lafiyan a yayin da aka riga aka yi masa aiki ba ya cikin hayyacinsa. Wannan ne dalilin da ya sanya ma ya kasance cikin wani yanayin da bai ma san tantabaran ta zo ba. Ko da lokacin da wato likitocin suka dawo sai suka tar da tantabarar a wurin. Abun ya yi matuƙar ba su mamaki sosai, amma kasancewar sun zo sun tar da bata yi ɓarnar komai kamar yadda suka bar abubuwa ba, shine dalilin da yasa suka fahimci cewa lallai wannan tantabara ba mai cutarwa ba ce. Shine dalilin da ya sanya suka rabu da ita, suka dinga tunanin akwai yiwuwar akwai wata alaƙa tsakaninta da maras lafiyan ne, shine dalilin da yasa ta kunno kai cikin ɗakin. A kwana a tashi dai kwatsam wata rana maras lafiyan sai ya fara samun sauƙi. A yayin da ya fara samun sauƙi yana zaune, tantabarar takan shigo ta zo ta tsaya a kan kafaɗarsa. Likitocin koda sun zo ba ta jin tsoron komai. Shi kuwa mutumin bai taɓa yin magana ba, su kuwa likitocin ba su taɓa tambayar shi meye alaƙarsa da wannan tantabara ba. A kwana a tashi har Allah ya kawo ranar da wannan mutumin ya samu sauƙi. Abin da ya fi ɗaurewa likitoci kai a wannan rana, ranar da za a sallame shi, bayan tantabarar ta fita ana jimawa kaɗan sai gashi ta dawo da ayari guda, suna da matuƙar tarin yawa, suka zo suka zagaye cikin farfajiyar asibitin suka dinga bure ɗinsu. Mutane da dama sun yi mamakin ganin wasu tantabaru da ba a saba ganin su a asibitin ba, amma ko da aka sallami majinyacin da fitarsa gabaki ɗaya sai tantabarun suka tashi suka yi fu suka raka shi. Wannan tantabara ta farko wadda ta fara zuwa wurinsa da ma sauran waɗanda suka zo daga baya, dukkaninsu sun kasance wato tantabarun da ya mallaka a gidan gonarsa. Abin da ya fi baiwa mutane mamaki shine mutumin ashe yana da 'ya'ya har ƙwara 16, amma tun daga lokacin da ya faɗi rashin lafiyan har zuwa lokacin da ya jinyarsa ya gama, ko da ɗa ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa babu wanda aka gani wurin dubiyarsa, ballantana kuma matarsa. Sai dai an ga tantabaru sun nuna damuwarsu akan mai gidan nasu, inda suka yi matuƙar damuwa kullum ba su da inda suke wuni sai wurin mai gidan nasu. Wannan shine abin da ya ɗaure mutane kai sosai. Mutane suka fahimci cewa lallai akwai halarci a tattare da tantabara. Wasu da dama a yayin da suke tambayar majinyacin, shin ina 'ya'yanka, ina danginka, ina 'yan uwanka, baya yi musu magana, kuma sai ake tunanin ko baya iya magana ne. To.
To sai dai kasancewar baya da abin da zai ansa musu da shi, ganin cewa 'yan uwansa, 'ya'yansa, danginsa da sauran matarsa sun watsar da shi a yayin da yake cikin matsanancin ciwo, amma ga tantabaru sun fito suna nuna damuwarsu a kansa. Nan take dai mutumin idan ya kalli tantabarun sai ya dinga zubar da hawaye domin takaici da baƙin cikin abin da danginsa suka yi masa. To, abin da ya sawwaƙa kenan a cikin wannan labari. Abin lura a cikin labarin nan kuwa shine dukkan wato ɗan adam yana da kima da daraja, kuma iyaye su ne ababen da ya kamata mu runguma fiye da kowa, mu darajta su fiye da komi, domin kuwa idan muka watsar da iyayenmu lallai ba za mu ga daidai ba. Dabba ma ta san darajar mai ita, ballantana kai ɗan adam ka ga mutum da kansa amma yana cin zarafin iyayensa ko kuma wasu 'yan uwa da danginsa kawai saboda abun duniya. Hakika wannan ba ƙaramar illa ce ba. Kira daga Nura M Inuwa, a bi iyaye a zauna lafiya. Mun gode da sauraron wannan shiri da kuka yi. Ni ne naku Namijin Duniya da na shirya na gabatar. Za ku iya ganin wasu bidiyoyin da suka bayyana a fuskar wannan bidiyo. Mun gode.